Yau tunda wani program ne yadda aka ɗauko za a yi, an yi setting ɗin kwamiti ɗin waye kaza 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 kaza, na farko kenan. Secondly, za a yi how frequent za a ci gaba da yin taro kafin wannan abu? Saboda tunda an riga an yi dating, kaga ya kamata a ce an samu continuity wajen meeting domin gabatar da wasu abubuwa. Domin idan aka ce yau an tsaya kawai, to kuma he ranar da za a yi kenan za a yi wani abu, to kaga akwai sauran shirye-shirye duk wanda dai duk da ban sani ba ko ba haka bane malam. To shine wannan kawai shine tambaya ta.
Ko ban sani ba, idan magana da Malam Mustapha ya zo da ita, in aka duba ta, mun yi maganar kwamiti, sai aka ce a ba za a yi shi ba, kamar ya zama da cewa gida ne gaba da ɗauki ragama abun, a bar abun open, cewa duk abun da mutum ya ga dama ya zo da shi, tunda ba kwamiti na ce publication kwamiti na kaza, tunda yanzu za a yi shi ne low key, low key in the sense that cewa within ourselves, we are not expecting anybody from outside. The outside ɗin nufi ma'ana wanda ba member ba. Kawai wanda suke outside, wanda suke platform amma ba sa zuwa physically, su wannan za a communicating da su, kuma ana yi, kuma suna ji, suna biye da abin da yake faruwa, haka yake. To sai dai kuma magana da yake kawo, muka duba ta, idan muka ce idan muka tashi ba za mu ƙara dawowa ba sai ran, to za a babba da To ina jin yana nufin maimakon a haka a suggestion wata rana ɗaya.
Gaskiya ne. Sati ɗaya saura.
Maybe one week before the time, to sai a ƙoƙari a zo kuma a biya yaya.
Haɗa yawwa, sai idan ka haɗa.
Tunda kaga a Musa yake magana a nan ita ce cewa wani suka alkawarin ruwa ne, wasu ne za su ajiye ba za su lalace ba, to wannan za su iya kawo su a ajiye a to custody ɗin a nan za a ajiye da ya bari a gidansa ya zo ya ce wani something.
Yawwa, ya bari In aka zo ranar wannan din sai bayani.
Ni dai magana a nan ita ce dama sati ɗaya kafin lokacin zuwan da za a yi, dama issue ɗin sati ɗaya kafin ranar da za a yi abin, kamar yadda aka je a zauna, shi abin da ya san zai zo da shi ya tabbatar da shi is on the ground, cewa yana da shi, ya tanade shi, yana nan on the ground. Tabbas in Allah ya kai mu, ya Allah ya kai mu mun ga lokacin a wurin wannan abubuwan da na yi. A'a, tunanin da aka yi da ina tunanin cewa 10 zan yi, dala yanzu gida su haƙuri biyar ne. A'a, na ƙara samun wata dama akan malamin ma zan ƙara kawo ma kasa yanzu. Misali ba, misali kaga ai ana so a ji kenan update ake so a ji na shirye-shiryen ko yawa mu za hau kwamitin gida yake. To ina jin hakan is okay. Amma
Kin san wani abu?
Ta gane dai ba ka ce kin gane ba
Ban san ka ba, kai ne dai baka san ni ba.
A to kusa da tela.
Ayo, Allah, Hadiza Halliru, State Link.
A ga Mustapha Milo?
Eh,
Eh, Almu? Eh.
I remember the face. There are faces that I remember.
Ina Rafiya?
Rafia is in England.
Akwai lambar ta.
I don't have.
Sai ina yaro na san Bendel suna rigima ta wajen Rafiya. Rafiya. Kullum rigima class.
Ka san yar police.
Ni na ce man.
Ina wani?
Lafiya.
Ina gajiya. Bayan saduwa. Over 50 years.
Yabo ki ne.
Over, I
50 years.
I have 76.
Okay, 60.
I left 76.
You got 48 years. Ya Aisha ya fara da sister ɗinta.
They are late.
Ayya.
Aisha Halliru, Fati Halliru, they are all late. Assalamu alaikum.
Ai Rafiya.
Za ta taho.
Ni ne ba ma rigima ne.
Of State Link, remember folks in class was Malam Lawawa, and same class with Amasko, Muhammad, Abubakar. Those are the few that I